Da zai tsaye da addinin Musulunci, to kai ƙaura kai me ka kai shi ƙasa. To dama babu mamaki ai kun taɓa ganin ƙaura mai addini dama tsakaninku da Allah? Mu dai ƙaurayen da muka sani daman tare da malaman ɗariku yake, a bashi laya na ƙarfe, a bashi maganin wuƙa da sauransu. To shi sa mun ba mu damu ba, tun ga daman ƙaura ne dama, wannan shine aikin me ƙauraye. To Allah ya kiyaye. Kamar da za mu faɗa shine, mun sha faɗa, ya kamata malamai su gane, wallahi duk lokacin da matsala ta ɗauko kai a wannan ƙasan, ku je ku fara duba asalin matsalar me ya kawo ta, asalin me matsalar me ya kawo ta, sai a yi maganin matsalar. Shi yasa muke cewa duk wani malami da yake zaman lafiya da wannan muwagan mutanen, da wannan 'yan iska tsinanu, 'ya'ya karnukan Yahudawa, 'yan democracy, duk malamin da yake zama da su lafiya lau, wallahi ba malamin Musulunci ba ne, ba malami mai da'awa ba ne. Wannan kusan suna mai malamin Islamiyya mai koyar da juzu. Amma duk malamin mun ba mu cire kowa ba, kowane malami ne kaga gwamna zai bashi mota, ko ya bashi gida, ko ya bashi kaza, ko ya bashi kaza, wannan ka sa shi a lissafin mai malamin Islamiyya. Don wa'annan mutane, wa'annan 'yan democracy, ba ka taɓa zama da su lafiya, sai dai idan kai alƙawari za ka aje me, za ka aje addininka, sai kai musu aiki. Wannan littafi da yake hannuna shine The New World Order. Ralph Emerson shi ya rubuta wannan littafi. Wannan littafi da kuke gani, duk abin da yake faruwa a duniya yau da kake gani yana faruwa, da cin abinci, komai da ka sani, da kafirci da sabon Allah da ake yi, wannan tsinanin mutane su suka rubuta kuma suka tsara. Shi yasa za mu buɗe ku ji tsarin da suka ce za a yi tuntuni, yanzu kuma akan tsarin su muke tafiya. Constitution kafirci ne, democracy kafirci ne, shirka ne. Da democracy da mai bautan gunki duk ubansu ɗaya uwarsu ɗaya. Shi yasa ni na ji mamaki ma fa, kai ƙaura abin naka yawa. Shi da Idris ma fa da ba democracy ko ce zai yaƙa fa, Musulunci sai zai karanta kuke faɗa shi. To ina kuma ga mu da muka ce za mu yaƙi democracy na kuma Allah sai muka yi ƙasa, to ya za a yi da muke nan mu? Kaga mun ba wancan za a nemi ba ko wani abu za a mana daban. To za ku ji me yake faɗa a cikin littafin nan a muƙaddimansa, introduction. In ka je shafi na 18 ko shafi na 17, tsaya ku ji me suke faɗa. Suke cewa the old world is coming to an end. Suka ce tsohon duniya fa ya zo ƙarshe. In suka ce old world a nan, suna nufin wai duniyar da ake na baya na addinin Musulunci, ko duniyar da aka yi na baya na Christianity, ana cin yau a ci Musulmai da yaƙi, ko gobe a ci arna da yaƙi. Suka ce wannan duniyar ya zo ƙarshe. Ya ce it will be replaced with a new way of doing things. Suka ce za a canja al'amari, komai gaba ki ɗaya canja, abinda ka sani a baya ka zo gaba shi ake yi ba. Suka ce the new world will be called the New World Order. Suka ce sabon duniyar da za mu shiga shine wata sabuwar duniya mai sabuwar doka. Suka ce the new world order will include changes in, suka ce ita wannan sabon duniya da za a shiga za ta kawo canji da dama a cikin rayuwarmu da muke yi da gobe. Ta ina za a kawo canji? Suka ce the family. Kun ji, suka ce za a fara canja me? Family, al'usra. Zai zama family inda aka taso, inda kakanka ya taso da kai, baka saka taso da yaranka haka ba, baka isa ba. Suka ce dole sai an canja wannan, sai ya zama zuriya, family ya fita a hannunka ya kuma me? Ya koma hannunsu. Tsaya ku ji me suka ce. Suka ce homosexual marriage will be legalized. Suka ce auren jinsi zai zama me? Zai zama halal. Ya yi zama ko bai zama ba? Kana nan kana zaune mahaukaci, wancan yana can yana ƙauna rayuwan, ya za ka yi rayuwan? Shi sa za ku ji suka sa ƙaura aiki. Za ku ji suka cewa parents will not be allowed to raise their children, the state will. Suka ce fa iyaye ba za su me tarbiyyancar da 'ya'yansu ba. Da Allah sun yi ko ba su yi ba? Yanzu ba kai ba da sunan wayewa, jahili da kiki, kana da yawo ɗin shekara 3, ɗin shekara 4, sai kai shi pre-nursery. Aikinsu ne, su suka sa maka wani tunanin akan ka. Wannan daƙiƙanci ne da jahilci. Suka ce baka isa ka tayo da yaron ka ba akan me? Akan addinin da kake so, baka isa ba. Su za su me? Tarbiyyancar maka da yaro. Suka ce all women will be employed by the state and not allowed to be homemakers. Ba shi ba? Suka ce mata ba za su zama matan gida ba, babu housewife kuma.
Suka ce duka sai an ba su aiki a gwamnati. Da Allah, gwamnatin baya da ta Buhari da ta wannan, sun ɗauka mata minista ko ba su ɗauka ba? Aikin wane ne? Aikin democracy, ba aikin su bane. Shi yasa yanzu je ka, duk 'yan matan ba wacce ke so ta yi aure. Wai ita tana ganin wai zama a gida ta dafa miji abinci, ta kula da yara, wai kaskanci ne. Idan haka ne, uwarki kaskantacciya ce, tun ga uwarki riƙe ki ta yi a gida ai ko? Gashi nan sun fita ai. Ku duba yanzu rashin hankali da aka yi a satin nan, wai Ali Nuhu aka ɗauka aka bashi mai wani muƙami a Abuja. Ku je ku ga da suka tafi duka karuwai, ku je ku gani. To yanzu wa'annan fa su kowace budurwa, matanka da yarka fa, yarka da kake tunanin kai malami ne, to yanzu yarka tunanin burin ta me? Ta tafi irin wannan wajen. Shi yasa yanzu mata ba sa son aure. Idan mace ta yi aure sau ɗaya kuma ba ta na biyu ba. Yanzu abin da muke ci kenan. Sun ce aure mai takura ne. Wa ya samu wannan tunanin? Wa'annan matsiyatan suka samu wannan tunanin. Suka ce 'ya'ya ba naka ba, kuma mata ba su zaman gida ba. Na ga muku a tarihi can shekaru da suka wuce, amma Christianity ba arna ba, a Ingila aka ce mace ta dinga zuwa aiki makaranta, ta ce a'a, 'ya'yan kuma ba zai kula da ita. Haka ta fara ce mai Yahudan. Sai ka ce to bari su introducing house girl. Kajin da aka samu house girl, kana nan jaki, baka da addini, baka san inda aka dosa ba. Mutane su suke me? Su suke juya kai inda ransu yake so. Yake cewa divorce will become exceedingly easy. Suka ce saki zai me? Zai sauƙi. Yayi ko bai ba? Ku ji faɗin da aka yi mai da mu. Muna fara rayuwa ne ba akan tafiyan Allah fa. Wayannan democrats suke shimfiɗa mana, suka ce saki sai ya fi shan ruwa alkhairi. Ba ka ji mamaki ga malami ustaz yana aure yana saki, kaka ba laifin shi bane. Turawan suka ce kan mace ta zauna a gida. Kun fahimta? Shi yasa yanzu saki ya fi komai sauƙi, ya fi auren wahala. Abin da yake faruwa kenan yanzu. Wa suka sa kuke wannan tunanin? Yan democracy. Suka ce and monogamous marriage will be slowly phased out. Suka ce aure da ake yi, auren mata biyu, uku, huɗu, za a me? Za su cire shi a daina yi. Kun san ƙasar Larabawa, ƙasar Larabawa da ake ɗaurin ake aure fiye da mata ɗaya yanzu a ƙasar Larabawa sai mai addini. A wasu ƙasar ma aka takura, sai ka nemi izinin matanka za ka ƙara aure. Ku je Turkiya, ku je Somalia, ku je Misira, haka suke yi. Babu auren mata yanzu fiye da biyu. Tunanin waye? Aikin waye? Yan democracy. Ku ji me suka ce. Abu na biyu sai suka ce the workplace, wajen aiki, the government will become the owner of all of the factors of production. Suka ce za su samu nan gaba gwamnati za ta dinga yin komai. To ka san ko idan gwamnati duka private sector ya koma gwamnati, kai ka sa akwai matsala. Wa zai samu kuɗi? Sai wanda ya musu biyayya. Kun jin da suke yanzu gama ka za ka ce mai economically kenan, sai zama juyin arzikin ƙasa yana hannun mai? Yana hannun gwamnati. Kuma gwamnati na waye? Nasu. Ya ce the private ownership of property will be outlawed. Suka ce yanzu kana gani ta private government ko da sauransu, private company, nan gaba za a zo me? Sai sun rufe shi an daina. Sai suka zo suka ce canji na samu na uku, religion, addini. Wala don da ya ga yana zaman lafiya da wani yan demokradiyyar, wallahi wallahi tallahi malamin islamiyya ne, da shi ya pastor ba shi da bambanci, wallahi tallahi. Ya ce religion will be outlawed and believers will be either eliminated or imprisoned. Suka ce addini za a zo a cire shi a doka. Ba haka aka yi ba? Yanzu akwai addini a dokar Najeriya? Babu. Yan democracy kenan. Suka ce to mai addini mai za a masa? Shine believer. Ka san waye believer? Shine mai addini irin na manzon Allah, irin inda Allah ya ce ayi. Akwai shi a Najeriya? Suka ce in ma akwai shi, me za a yi? Wannan duk malaman kuke gani, wannan ba musulunci muke yanzu ba. Kaka yaudara kanka ka ce yanzu musulunci muke, wallahi ƙarya kake yi. Wallahi musulunci da muke ba musulunci da manzon Allah ya ce ayi muke yi ba. Shi za kawai muna iskanci ne, kowa ya gama ya tafi wutan jahannama, shikenan magana ya ƙare. Domin sun ce wallahi idan aka sami addini, suka ce ko su kashe shi ko su me sa shi a prison. To kaga sai nan da ta Idris ya shirya ko da Allah daman da ake kama, wa ake kama? Da Allah, Bayahude ne daga Amerika ya zo ya kama malamin ku? Wa ake kama shi? Gwamnoni ko kaurayen su ne dama ai karnukan Yahudawa ne dama, sun sani ko ba su sani ba. Ku duba ku gani.
Suka ce ko mai addini, ko a kashe shi ko a me sashi a prison. Me suka ma Albani? Kisa. Me suka ma Sheikh Jafar? Kisa. Shi yasa matasa ku shirya ba. In ka san kana son mace, kana son ya, kana son mota, ko ma kai addinin da demokrasiya take so, ka je ka shiga wuta kawai. Amma ba kai da'awan addini ba. Ko kuma malamin Islamiyya a baka me yan mata koya musu tajwidi, kai ta kira, ka gama ka tafi wuta kawai, don ba addini kai ba. Babu wata ɓoye-ɓoye. Suka ce there will be a new religion. Suka ce za su kawo sabon addini. Shine muke ni da kai yau. Addinin da muke yau ba addinin Allah ba ne, ba addinin manzon Allah ba ne. Addinin da muke yi da kai addinin democracy muke yi. Kuma duk wanda ya ce a dawo addinin Allah, sai a kira shi dan ta'adda, dan Boko Haram, sai a kama shi a kulle ko a kashe shi. Ita ce sunnan, kuma haka za ta ci tafiya. Yasa ga duk tsinannin malaman sun shiru ai. Yana tsoron kisa, yana tsoron a kama a kulle. Duk ba shi yasa suka shiru suka wulakanta addinin ba. Shi yasa wallahi Allah zai tsayar da su a ran tashin kiyama, za su yi bayani. Me sabon addinin? Suka ce the worship of man and his mind. Za ka daina bautan Allah, za kuma bautan me? Zuciyanka. Da Allah, mai bautan zuciyan shi musulmi ko kafiri? Kafiri ne. Mai Allah ya ce a Qur'ani? Alam tara ila allazina takhadha dinahu ilahu hawahu, ko Allah ya ce ba ga wanda ya riƙe ubangijin shi zuciyarsa ba? Ni da kai duk bautan zuciyar muke. Kawai ba shi kai ƙasa ka. Karatu na mako-mako wanda muke a cikin littafinmu na Ha'iya. Amma ba karatu za mu yi ba, kamar yadda wanda muke a cikin Kulle waye a waje? Na'am. Suke cewa za a samu canji a cikin me? A cikin addini. Suka ce there will be a new religion, the worship of man and his mind. Shine kowa ya dinga bauta me? Zuciyarsa. Shi yasa in za ka yi abu, ba ruwanka da abin da addini ya ce, kai dai kawai zuciyanka yana so ko za ka aikata. Wannan kuma shine addini suka zaɓa wanda za ka yi. Mala ya ce and all will believe in the new religion. Kaji ba tsaya nan ba fa. Suka ce kowa a duniya sai ya yarda da wannan addinin nasu. Ka yadda ko baka yadda ba? Ga shi ka yadda kana yi. Kowa a duniya sai ya yadda, sai ya bi wannan addinin nasu. Yau in ka ce wa dan uwanka tashi mu sallah, tashi mu karatu, sai kira ka me? Dan ta'adda. To addinin Yahudawa kenan, su suka tsara addinin da za a yi. Suka ce the United States will play a major role in bringing it to the world. Suka ce America tana da me? Tana da hannu mai ƙarfi a kawo wannan sabon addinin zuwa ga duniya. Shi yasa ba ma son America. Allah ya tsine ma America, Allah ya karya ta. Shi yasa duk wani musulmi kaga yana biye ma America da kiki, jahili ne, bai san me yake yi ba. Wannan democracy wa ta kawo ta? America. Daman sun faɗa, sun ce America ne za ta yasu mai yin wannan aikin, su kawo me? Su kawo wannan aikin cikin al'umma. Suka ce the majority of the people will not readily accept. Suka ce za mu samu matsala fa.
Domin da yawa daga cikin mutane ba su yadda da wannan abin kai tsaye ba. Suka ce the new world order, but will be deceived into accepting it by two strategies. Suka ce za a kawo shi ta hanyoyi guda nawa? Za su kawo tsari guda biyu wanda kowa sai yarda da wannan addinin. So da san cewa idan mutum ya kawo wannan addini a farko, dole a faɗa da shi. Ku duba da shekara 20 da ya wuce, idan ka ce mace ke fita babu hijabi, ko ka ce mace ke je ki aikin gwamnati ki shaƙu da maza, za ta je? Ba za ta je ba. Lokacin ba sai an sa addinin ba. Mu koyo tana ganin ta shiga gwamnati, ta yi aikin gwamnati, ta shiga ministry, tana zuwa da gida, ta gani shine me shine ma addini. Matsiyaciya, tsinanniya, in ka tambaye ta kina tafiya kina cuɗanya da maza, sai ce ai tana sallah. A addinin democracy da ta ce mu ta da mi sallah, kuma sallah ma ta ce ba za mu yi mai kyau ba. Shi yasa yanzu ka auna skelin sallah, wa yake sallah? In za ka je wajen gwamna, kana jiran gwamna, za ka yi awa nawa? 2 kana jira ko? Liman masallaci ko ja ku minti 30 ka gani. Ana fitowa za a fara mai zaginsa. Kai to Musa bai ne kaza kaza kaza. Kuma inda ba addinin Musulunci muke zo ba, kaka yi dawar kanka. Wannan addini muke na me? Wani democracy ta yadda mu yake cewa those in favor of changes will have become seated in a very thrones of power. Suka ce wanda suke so a yi wannan canjin, to za mu sa su a kujera mai kujerar mulki. Yanzu Ƙauran na Bauchi yana kujerar mulki ko babu? Shi yasa ba ranar da za mu ci gaba sai da muka yaƙi democracy ta fita a wannan ƙasa. Muddin democracy tana numfashi a Najeriya da sauran ƙasashen Musulunci, babu zaman lafiya har abada. Ba ƙasan da za a yi democracy a zaman lafiya in dai ƙasan Musulmai ne. Amma in dai ƙasan kafirai, daman kafirai ne, Allah zai ƙyale su mura duniya, zai shiga wuta gaba ki ɗaya. Amma in dai ƙasa na Musulmai ne, na rantse da Allah, ba inda za a yi democracy a ci gaba. Kun ji asalin democracy da aka same ta. Suka ce generally without the public realizing that fact. Suka ce ba tare da mutane sun gane ba. Yanzu a nan Najeriya akwai gwamnan da ya ce yau state ina za a yi shari'a? Akwai shi? So da baka isa ka kujeran ba sai sun sa da kai ga aikin da za ka yi musu. Na rantse da Allah, babu wani shugaban kasa da ya zama shugaban kasa a duniya kaf, har Saudiya, wallahi tallahi sai ya zo ya musu aiki kuma sai sun yarda. Kamar rubuta wannan ka aje. Tinubu da ka gan shi, na rantse da Allah sai da suka sa hannu zai musu aiki kafin suka yi da ya hau. Kama sani kenan, babu wanda ya sa wani kujera na ƙarfi ba ta da me da sa hannunsu ba. Shi yasa Mursi da ya hau, me suka yi? Ba ku san me yake ake ciki ba. Sun ba mutanen yunwa da talauci, har ba ku san me ake ciki ba. Suka ce haka za su yi ba tare da mutane sun sani ba. Suka ce the old world order will be destroyed piece by piece. Suka ce kaga wannan addinin da ake yi, sai mun lallata shi ɗaɗɗe da ɗaɗɗai. Ba haka suka yi ba? Yanzu sun cire karatun aƙida sun kawo interfaith, ko sun cire karatun tauhidi sun kawo interfaith, sun cire komai suka kawo. Ba haka aka bi ba? Aka ba a cewa kana da yanci kai kaza, kana da yanci kai kaza. Daga nan fa sai aka rusa addinin gabaki ɗaya. Suka ce by a series of plans at the established format. Sun riga sun tsara kayansu kuma za su yi shi a haka. Suka ce if the slower methodical techniques of change do not function, suka ce wannan tsari biyu za mu na biyu idan bai aiki ba, violence will be introduced and controlled by the planners. Suka ce to za mu hargitsa ƙasar kuma mu za mu dinga juya hargitsin. Shi yasa haka kidnappers America take da su. Ka gaya ma kowa me yasa da aka ba Nuhu Ribadu, me chief waye ma aka ba shi? Eh, shine da full minute din shi advisor. Me yasa ya tara yin America, ya tara Turawa, ya ce, "Please, we have to stop this. I know you can do it"? Me yasa su suke kawo tashi hankali a cikin ƙasanku kuma shi suke mai jujjuya? Ya aka yi wa Fulatani bai taɓa shiga aji ba, aka kama shi da AK-57 kuma daga bugun America? Ina wani labarin? Ya aka yi haka? Ba mu da hankali ne? Suna nan sun juya ko'ina. Kuma yanzu kana jin tsoro kai wani magana kar a kashe ka, sai da kai ka zo zama a duniya ne ko? Shi sa duk wannan malaman Islamiyya ne. Shi sa gwamnati ka suke buɗe musu Islamiyya, ko ba haka? Da kansu suke buɗe musu Islamiyya. Kaje duk wani malamin gwamnati an buɗe masa Islamiyya ko aka kawo masa motar Islamiyya.
Wallahi duk wanda ya kuskura wai gwamnati da kawo mishi abu ya ansa yana malami, wannan ya lallace kenan. Sai suka ce the change to the new world order is coming shortly. Suka ce wannan canjin da za a yi ya kusan zuwa, yana gab da zuwa, perhaps beginning after 1989. Suka ce wannan canji zai fara aiki yaushe? 1989. Suka ce, however, if that is not the year, idan aka samu ba a nasara a 1989 ba, it will be introduced one step at a time. Za su kawo shi gabaki ɗaya so that the entire structure will be in place by the year 1999. Suka ce za su kawo shi gabaki ɗaya kawai, komai ma ya fara aiki yaushe? 1999. Ina yan bokon Najeriya? Yaushe aka constitution din Najeriya? Shi kenan. Shi yasa na sha fara mutane, Obasanjo ne je sai da Najeriya, ya ba su komai, suka ba shi abin da yake so, suka ba shi ya wuce. 1999 aka constitution din Najeriya, 1999 suka cire wannan abin zai fara aiki. Shi yasa tun 1999 da Obasanjo ya hau mulkin Najeriya ba ka zama lafiya ba har yaushe? Har yau kuma ba za a zama lafiya ba. Ku duba, kafin zuwa 1999 ba constitution, babu duk wani rikicin da ake ciki. Amma ana introducing constitution 1999, ko me ya rikice. Aya da wayan ba aka fara mulkin 1999 ai an mun ga me ya faru. To dama sun ce yaushe za a fara aiki, suka ce 1999, kuma gashi. Shi yasa malam ka dai ka wala da Allah, wayannan malamai islamiyya masu kanta da mutane su daina. In za ku tashi ku zo a yaƙi demokrasi, a zo a yaƙe ta kawai. Muka ce yaƙin demokrasi, mu ce ka fito da makami ba. Mun sha faɗa, wayannan matsiyatan sun fi mu ƙarfi, yanzu sai dai mu dinga hararan juna da su. Amma an ce ai za mu iya magana ko akwai freedom ko, sai haka za mu ci da magana. Amma mu yanzu ba wanda zai fito na fito da su. Duk wanda ya ce a fito na fito da wannan matsiyata tsiyanin, mahaukaci ne. Sun fi ka tanadi, ka ci gaba a hankula, ka ci gaba tafiya. Amma mu ma duk ran da Allah ya sa muka kai ƙarfi ɗaya da su, ba fa mu haƙura ba. Yanzu mun shiru ne, mun zauna saboda me? Wallahi sun fi mu tanadi. Kuma a musulunci komai akwai me? Akwai lokacinsa. Amma akwai lokaci, kuma lokaci yana zuwa. Shi yasa duk malam da kaga yanzu a shirman banza, kwanaki malamai wai Najeriya rayuwa ta tsada ko, suka fito wai a ta addu'a a masallaci, a ta alkunut. Duk mahaukata, malaman islamiyya ne, duk ba su gane me ake nufi ba. Wallahi in za mu shiga Ka'aba duka 'yan Najeriya mu runguma Ka'aba, mu birgima a cikin Ka'aba, kowa ya ɗinko jallabiya da digan Ka'aba, mu dawo Najeriya, na rantse da Allah ba abin da zai gyaru. Ga bala'i nan shine kuma su suka faɗa, suka ce gashi, kuma sun faɗa kuma sun aikata. Me yasa mun ba mu tashi mu yaƙe su ba? Yanzu matanka ba ta a cikin control ɗinka, yaronka ya yi gabas kayan yamma, ko ba kake faruwa ba? Ba wacce ke sha'awar aure. Me take sha'awa? Karuwanci. Ta je Abuja ta zinace zinace, ta hau mota, shikenan. A je gidan biki ta fito tsirara, ta riƙe iPhone. Shi ne fa matsalan. Wannan duk tunanin waye? Tunanin bai hude ne. Shi sa fa muna rayuwa amma su suke juya me kwakwalwar mu, sai mai addini kadai yake sha a wannan. Shi yasa yau duk wanda ya zo ce a zo a gyara, a zo a ma mutane wa'azi, a daina bautan zuciya, a kuma bautan Allah, suka ce me? A kashe shi ko a me, ko a kulle shi. Shi yasa shi Dr. Idris ba faɗuwa ba ne a wajen shi. Shi yasa ma muke sha Allah, Allah ba mu me martaban wanted ɗin nan. Martaba ce mai kyau, tun ga manzon Allah ya samu. Kun fahimta? Ya samu. Wannan malaman islamiyyan wai tsoron talauci suke ji, suna tsoron me? Talauci, tsoron wai kar su mutu. Ka ji mahaukacin banza, kai a banza akan gadon matanka ma za ka mutu. Tsoro yake ji kai bar yaransa a cikin talauci, amma kuma shi yake tafsirin Suratul Kahfi. Mai Allah ya ce? Wa kana abuhuma saliha. Karatun suke baya shiga cikin zuciyarsu, munafukai ne, bai shiga cikin zuciyarsu. Kawai dai zo ta jama'a 1000 a tafsiri, a ce kai, shekarar nan tafsiri malamin nan mutane sun haɗu. Ba ga jahilcin ba, wai malam ne za a gama tafsiri ko karatu, ko kuma sai a bana ɗaukan wutan mutane da suka zo kuma sai a posta. Wannan jahilci da rashin hankali da me kama, me amfanin wannan? Dama sai da mutane kake yi, saboda mutane yake shi za ga yana postawa. Kun fahimta? Sai da haka wannan me abin da ya sa Dr. Idris kullum mu yana burge mu. Wacce kan na faɗa ai, ni da son samu ne ma in zama ga ni ga me ga Dr. Idris, in za mu wanted mu zama tare, in za a kashe mu a kashe mutane, dan na san ni aqida na ba asara yayi ba.
A addinin manzon Allah ba asara yi ba, amma addinin 'yan demokradiyya da waye da malaman islamiyya asara ne. Amma mu dai a wajen ba asara ba ne, domin duk annabawan Allah da Allah ya turo sai da aka yi musu irin wannan. To kai da kace ka zama magajin annabawa, sai Allah ya ƙyale ka? Zai yi ya ƙyale ka? Ku duba ku gani, sai da Allah ya baka labari a cikin Suratul Hud. Ka je ka ɗauka Suratul Hud da karanta ka gani. Allah ya fa kawo mana labari: wala qad arsalna Nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirun mubin alla ta'budu illa Allah. Allah ya ce muka tura annabi Nuhu zuwa mutanansa, ka ce musu ni mai gargaɗi ne zuwa gare ku. Gargaɗin me? Kar ku bauta wa kowa sai Allah, har da zuciya kar ku bauta musu. Sun ƙyale annabi Nuhu? To me yasa su ƙyale Dr. Idris? Me yasa su ƙyale Sheikh Jafar? Me yasa su ƙyale Albani? Ko baka da hankali yanzu baka fahimci ayin Qur'anin ba ne? Walan tajida li sunnatillahi tabdila. Kun fahimta? Allah ya kawo labari: wa ila Ad akhahum Huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin. Allah ya ba mu labari a cikin suratul Hud din. Sannan Ada mun tura musu me? Dan uwansu annabi Hudu. Sun ƙyale shi? Kaga da Idris fa dan uwan wane ne? Dan uwan Kauda ne fa, garin su ɗaya. To amma ya ƙyale shi? To ai sunnan Qur'anin kenan ai. Wannan shine ma'anan Qur'ani. Kasancewa abin da ya samu na bayi ya same ka. Shi yasa wannan ba kaskanci ba ne. Sannan Salih, Allah ya tura annabi Salihu ko? Sun ƙyale shi? Allah ya tura annabi Shu'aibu, sun ƙyale shi? Shu'aibu har islanci suka mishi ko? Wato sannu sannu mutumin kirki sannu. Yanzu ba malamai ba ne a ƙasar suke mai da Idris islanci. Wai ka ji wai malami, oke na islamiyya ne. Malaman islamiyya ne, wai ka ji mutum ya fito. To ai ni matsala na da a wanda ta Idris shine usulubinsa. Kaji. Ko kun san cewa an so a lokacin da ta Idris ya janye maganan nan ne kawai a bashi? Kuma fahimta? Lokacin da malaman na islamiyya suka taso suka ce usulubi ne ba kyau. Ai an so a zuwa ta Idris sai ce to ya janye abin da ya faɗa, tauhidin gaskiya ne amma usulubin ne ba daidai ba. To da yayi haka da ya kashe addinin musulunci a ƙasar nan. Sai ya ƙi yadda. Kuma fahimta? Sannan sai annabi Ibrahim sun ƙyale shi? Ba su ƙyale shi ba. Annabi Hudu, Lut sun ƙyale shi? Annabi Musa ba, shi ma sai da zama wanted ko? Ya zama wanted ko bai zama wanted ba? Ku duba wani tsari na Kur'ani. Wannan malaman Islamiyya ba san Kur'ani ba. Wallahi da Allah yake ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tarihin annabi Musa, me yake ga mishi? Kai ma za ka zama wanted. Ya zama ko bai zama ba? Fir'auna ya nemi annabi Musa ya rasa a gari. Da safe fa ya ce sojoji duka fito mu nemo sa. To haka muna jiran Kaura ya ƙara sunan me kakanninsa, a bai ƙarasa ba. Kaura ka sa kuɗi, bayan ka sa kuɗi ba a samu ba, ka ba sojojin ka ku shiga garin Bauchi ku nemo Idris. To idan ka yi haka lalle ka cika me ka yi gadon iyayenka kenan. Amma idan baka haka ba, wallahi yanzu kai ƙaramin dan iska ne. Ko fahimta? Saboda haka annabi Musa ya zama wancan, Allah ya gama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya sanin mai kai ma aka zama wancan. Ya zama ko bai zama ba? Ya zama. Suka ce waddu law tudhinu fayudhinu ko? Su lokacin Quraisha sun so manzon Allah ya yi me? Ya dan yi sausau, ya dan yi usulubi. Matsiyatan usulubi suna nan tun a lokacin ai. Malaman Islamiyya wasu so annabi Muhammad ne ya dan yi me? Ya dan yi usulubi. Wai daina mai aibata allolinsu. Sai kuma aka sako da yafa kul ya ayyuhal ta musu zafi. Tun daga nan suka san me ba sulhu tsakaninmu da wannan bawan Allah. Kawai suka haɗu suka mitin, kamar da Ƙaura ya haɗi me ya mitin da ulama ɗinsa ko da mala'unsa, suka ce kawai a kashe waye? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanar da shi, sai fita me? Sai fita yi hijira. Daga nan suka ga yanzu baya gari kuma sun rasa inda yake.
Sai suka ce duk wanda ya kawo manzon Allah akwai me? Akwai wani raƙuma kyauta da za a bashi. Ƙaura, ga sunna fa yana jiranka. Ƙaura, ga sunnan iyayenka. Ka sa kuɗi, ka sa miliyan 200 a nemo da ta Idris. Idan ka cika me sunan Abu Lahabin. Amma la idan baka haka ba, har yanzu baka ɗauka karatun iyayenka ba. Ga sunan iyayenka da jiko iyayenka da kakanninka, ka ɗauka ka yi amfani da shi. Sannan mu zo kan Imamu waye? Imamu Ahmad bin Hanbal. Me yasa ka ji a kiran shi Imamu Ahlus Sunna? An ga maka malamin Islamiyya ne? An ga maka ɗan jarida ne mai tara jama'a kawai a masallaci, a yi Bulugul Marami, Bukhari da Muslim, a kakkaɓa riga a tashi? Ba irin wannan malamin ba ne. Ana cikin zaune da Imamu Ahmad, sai aka samu wani shugaba, sai za mu ya shiga cikin mai Mu'tazila. Sun Mu'tazila sai suka ce Kur'ani makhluk, laisa bi kalamillah. Suka ce Kur'ani halitta ne, ba maganar Allah ba ne. Haka suka faɗa. Sai Imam Ibn Hanbal ya ce wallahi Kur'ani maganan Allah ne. Duk su da aka malaman garin gabaki ɗaya a kulle, hadda Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i lokacin ya tsufa, ya fara tsufa, ya ce mu Ahmad, kai yaro ne, ni kuma yanzu ban je gidan karasa. Shi ma fa ba ya ci mika musu ya ba ne fa, cewa yayi Attaura, Injila, Qur'ani, sai ce me? Kulluhum makhluq. Me yake nufi? Ɗan yatsansa ba wayannan ba, su ma tauriya yayi musu. Imamu Ahmad shi kaɗai ya rage a duk duniya a lokacin. Jira ake me ya sauka a kawai nan magana a rubuta a tarihi. Da yau ka zo da aƙidan Kur'ani me halittan Allah ne. Amma ya dogare, ya tsaya, ya cize, aka duka, aka duka, aka duka, ya ƙi sauka. Shi za ka ji ake shi Imamu waye? Ahlus Sunna. Na ga muku, duk wanda kuka yana zaman lafiya da wannan kannukan Yahudawan yan democracy, na rantsi da Allah malamin Islamiyya ne. Ina wayancan in iskan yaran su kuma masu cewa wai ba ma gwamnati menene? Wayancan in iskan yaran da wannan iskanci ne ai. To kaga shi ma Imamu Ahmad sai su kira shi me? Khawarij. Sai su kira shi Khawarij. Bayan an gama jibkan Imamu Ahmad na shekaru, sai Allah ya kawo wani khalifa, sai me? Sai ya cire Imamu Ahmad a prison, ya kai shi gida, ya biyo shi da wasu kyautan kuɗaɗe da riguna na alfarma. Ku duba ku ji malami. Sai aka ce to ga wannan, ka yafe mana abin da gwamnatin baya taimaka a baya. Sai ce haza ashaddu min zalika. Sai ce kaga kyautar na gwamnatin ansa ya fi wancan bala'i. Kaka yadda gwamnati su kawo maka kyauta ka ansa, sun gama da kai. Ba ga malaman Islamiyya ko na biya musu tiket din umara da hajji ba, a gina musu Islamiyya, a ba su motar zuwa Islamiyya? An riga an gama da wayannan, ba abin da za su iya yi. Imamu Ahmad ya ƙi amsa, ya ce wannan ya fi wancan bala'i. Sai duk lokacin da malam ya koma gindin gwamnati, musamman gwamnati azzalima, gwamnati mushrika, kafura, to wannan malami ya halaka, ya lallace, kamar yadda manzo Allah ne ya faɗa. To duk malamin da ya koma ƙarƙashin masu mulki ya me? Ya taɓe. Shi za ga yanzu su koma 'yan jarida ko kuma me? Malaman Islamiyya. Haka Imamu Ahmad yayi. To haka shi ma yau Dr. Idris mai suke so ya zo ne ya sauko ya ce eh, na yadda, iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, Allah kaɗai ake neman me? Ake neman me? Taimakonsa. Amma sai ce me? Sai ce wancan uslubin da ya yi kuskure wajen shekara ɗaya kenan. Sai ce kuskure, sai ce to shi kenan. To kaga idan waye Imamu Idris ya yadda kuskure ne, ni da kai da muke tasowa mun isa mu zo mu irin tafsirin na manzon Allah? Ba za mu iya ba. Shi yasa ba ƙaramin aiki yayi ba. Kuma yadda shi yasa alkhairi ne, aiki ne, nasara ne ya samu. Kuma Allah ba zai ƙyale ka ba, zai maka martaba sai ya me? Sai ya jarabce ka sosai inda baka tunani. Saboda haka wannan shine me? Shine saƙon mu. Saboda haka da ta Idris wannan martaba ne wanda muke addu'a Allah ya kai martaba har ma mu wuce. Dan mu wallahi ba ma so wannan in democracy su ƙyale mu. Mu burin ma shine daga yau ma kogo ma su kashe mu. Amma wallahi in dai muna da rai da lafiya, wallahi democracy ta bar wannan ƙasar. Kuma sannan kai dan boko shashasha da ke shashasha da baki tunani, na rantse da Allah duniya fa ba iyaka nan ba ne. Zaka mutu, zaki mutu, za mu ki tambaya kan addini, me kike gabatar ga wannan addini? Ku duba gani dai a littafin arnan muka zo makaranta muku abin da suka faɗa, kuma shi muke rayuwa a kai. Kaga babu maganar shari, babu maganar kage.
Saka in dai muna numfashi, democracy ta dinga samun cikas kenan har illa ma sha Allah. Wannan ita ce aqidar mu, kuma akan ta za mu rayu, kuma akan ta za mu mutu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid.